Na bambancin manzanci, annabta da manzanci kenan. Me mun faɗa ku a baya, na sha faɗa ma a wancan zaman na ma kamar na faɗa. Shi annabta, Allah ya yi wahayi ga annabin Allah, amma bai umarce shi ya riskar da abin da aka yi ma wahayi ba. Zaman amma wahayi shi kadai, amma Allah yake umarta, Allah zai iya umartarsa da wata ibada da take banta da shi wadda zai dinga yi shi akan kansa, amma Allah bai umarce shi ya riskar da wani ko mutum ɗaya ba. To da Allah ya yi mar umarnin ya riskar wa mutum ɗaya, ko waye ko mutanen ko, to shine ya zama manzo. To manzan nan kuma manzo iri-iri ne. Akwai manzan da Allah zai aiko shi wajen mutanensa kawai aka aiko shi zuwa gare shi. Bari ma duk manzanni, ba manzan da aka aiko shi manzancin sa ya game kowa da kowa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa kafatan nasi bashiran wa nadhira. Allah, manzan Allah shi kadai Allah ya aiko gaba ɗaya ga duk halitta, amma duk wani annabi Allah yana aiko shi ne, wani aiko shi iya garinsa, wani iya mutanensa, wani iya kabilarsa ma zai kira. Wannan shine bambancin annabta da manzanci. Annabta manzo Allah shine Jibril ya zo, manzo Allah ya zo masa da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya zo masa, ya ga mala'ika ya riska masa da annabta. Wannan shine annabta. Manzanci kuma na manzo Allah shine lokacin da aka fara sauka masa yayi wani mudassir qum fa anzir, ka tashi ka gargaɗi mutane. To a nan kuma annabta manzanci ya zo, kuma Allah ya fara umartar sai ya gargaɗi mutanensa na farko tukunsa, wanzur ashiratakal aqrabina, ka fara gargadan mutanenka na gidanka, ƴan uwanka na ji, sannan kuma manzanci. Wannan shine bambancin annabta da manzanci. Shine dai manzanci. Risala, ai aike, aike shine zaka ji yanzu ana cewa risala, wasiƙa, an sa mata risala, ai aike ne, an yi aike. Aike shine an aika da risala, wasiƙa, kamar aike an aiko, to shine manzanci. Rusul shine manzanni, kamar da mun faɗa a baya, annaba suna da yawa. Domin manzo akwai hadisi da ya cewa manzo Allah ya ce annaba su 124,000, manzanni kuma 313. A ciki kuma akwai ulul azmi guda biyar: annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. Na. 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 Ko wani waje daban. Na. Naji, na gane tambayar. Ya wato ina gane tambayar ka ta farko, yaƙin Uhudu da yaƙin Hunainu. Wanne ne yaƙin Uhudu, wanne ne yaƙin Hunainu? Ba wai sunan ne meye yaƙin Uhudu, meye yaƙin Hunainu. A yaƙunan wanne da wanne ne? Ina aka yi wannan, ina aka yi wancan? Insha Allah abu ne mai faɗi za mu zo kuma yanzu da mun gama bi isar manzala magazi za a shiga. Kuma ya faɗi daman malam shehin namu Shehu Yusuf da Bahani ya faɗa zai kawo yaƙunan manzala daidai gwargwadon irin za su towa a jere yadda manzala ya rayu. Shekarar farko wani yaƙi aka fara yi a musulunci zai kama, a shekara ta nawa aka yi, bayan shi wanne yake bin sa, bayan shi wanne yake bin sa, bayan za mu zo har Uhudun, za mu zo har Hunainin, ka ji a shekarar da aka yi Uhudun, a shekarar da aka yi Hunainin, kowanne me yasa ma ake kiran yaƙin Uhudu da yaƙin Uhudu, me yasa ake kiran yaƙin Hunainu da yaƙin Hunainu, me ya afku a ciki? Duk da dai kamar da dama ya faɗa mana ya alƙawari a farkon littafin zai yi a taƙaice ne tunda ya rairayo ne daga wani littafi. To yau wannan ƙoƙarin wani lokacin aka zo ɗan abin da na ɗan ji a wajen malamai, in akwai ɗan ƙarin bayani ma ina ɗan ƙarawa ta wani abu da aka ji ko wanda aka gani a wani littafi. Amma kowane yaƙi zai zo za mu ji wanne ne yaƙin Uhud, wanne ne yaƙin Hunain. Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, ƴaƴan Abu Ɗalib daman akwai Jafar, akwai Aqilu, akwai Aliyu, Sayyidina Ali, akwai to sun faɗa da Aqilu da Ja'far daman duk sun musulunta. Sayyidina Aqilu da Jafar da Sayyidina Ali wayannan duk musulmai. Sayyidina Ali bari daman kusan shine farkon ma musulunci kuma shine ƙaramin su. Aqilu ne shine babba. Aqilu ya ba Jafar shekara 10, Jafar ya ba Sayyidina Ali shekara 10. Kamar da Aqilin da Jafar ɗin duk musulmai ne kuma mutuwarsu daban-daban. Shi Jafar ya yi wafati ne a Mu'ta, wani yaƙi ne shi ma za mu zo za a ci. Da aka tura shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan sariya ne, ma'ana saraya, yaƙin da manzo Allah ya tura bai je bai halarta ba. Idan ka ji an ce gazuwati kaza, to manzo Allah ya je yaƙi. Idan kuma aka ce sariya, To manzo Allah bai je ba, aikawa akai. Suna faɗa cewar yaƙuna gaba ɗaya na musulunci 97, magazi magazi 27 wanda annabi ya halarta. A 27 nan da annabi ya halarta, tara manzo Allah duk ya shiga filin daga an buga da shi. A taran da ya shiga filin daga, uku ya buga an bige shi, sallallahu alaihi wasallam. Wayannan shi ne yaƙunan annabi. Amma shi wannan duk saraya ne, a tura wannan, a tura wannan. To shi Ja'far a can ya rasu, an tura wata saraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa da za su tafi, ya ce a ba Zaidu tuta, in yayi shahada Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, in yayi shahada Ja'far ya karɓa. To sahabbai manya suna jin wannan ya manzo Allah ya faɗi wannan, sun san abin da zai afku kenan. Aka yi kuwa suka abu har shi ma Ja'far yayi wafati a can. Manzo Allah ya nuna damuwa da rasuwar Ja'far, saboda Ja'far babba ne, kuma gashi dan uwan Sayyidina Ali ne, gashi kuma girman sa a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake faɗa, yake cewar Allah ya nuna min shi dan Ja'far da ya rungumi tuta manzo Allah riƙe ta da hannun dama, sai aka sare hannun dama da za ta faɗi, bai bari ta faɗi, bai riƙe da hannun hagu, aka yanke da hagu, ya rungume ta, bai bar tuta annabi ta faɗi ba. Manzo Allah ya ce na gan shi aljanna, Allah ya musanya ma hannayen nan da fuka-fukai na dinari, yana yawo a aljanna. Shi sa ake ce ma Ja'far Dayyar, mai tashi sama, Dayyar mai tashi. Shine wannan Ja'far da Aqilu kenan. Kuma yana daga girman su dama manzo Allah, ai malamai sun yi ittifaki akan cewar shariftaka ta sharifa wanda za a ce ahlul baiti ne, ta samu dangane da gida hudun nan: Ali Ja'farun, Ali Aqilun, Ali Aliyun, Ali Abbas. Wayannan su ne sharifai. Suka ce duk wanda ya da'awar shariftaka ba shi da dangane daga ɗaya daga cikin gidajen hudun nan, akwai ƙaunin da malamai suka ce a kashe shi ma, akwai wanda suka ce a yi masa dukan da zai kusa mutuwa dai, domin kai ya da'awar abin da babu shi. Amma wayannan gidaje huɗu su ne sharifai. Na Sayyidina Ali ya fi na wa'ancan ƙarfi, saboda shi kansa ƙarfin Sayyidina Ali da kuma ƙarin ƙarfin tsokar annabi sai da tana faɗi. To da ta haifi Hassan da Husaini wanda yake jinin manzo Allah, sun fi na su Ja'far ƙarfi, da kuma su kaɗai ne manzo Allah ya lulluɓa musu bargo, su ne ake ce musu alu a bayan, ya lulluɓa musu bargo, ya lulluɓe su da bargo, duk da ya yi wa Abbas ma, amma ba bargon sai shi faɗa musu. Manzo Allah ya ɗauko bargon sa ya ce sai na Ali shigo, Fatima ta shigo, Hassan da Husaini suka shigo. Manzo Allah ya ce Allah, wayannan su ne ahlul baiti na da zuri'arsu ila yawmil qiyamati, ka tsare su daga wuta irin yadda na lulluɓe su da bargon nan. Aka ji bangon ɗaki da ƙofofuna suna cewa amin, amin, amin. To su kaɗai yawa haka. Ya je gidan Abbas ma yayi, amma shi bai lulluɓa musu bargo ba. Shi da zaka ji bayan Allah suna cewa alu abai, wanda Allah manzo Allah shi faɗa musu wannan abaya. A dan taƙaice ke. Na'am, amin. Na'am, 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 na'am. Eh, sai da ya dawo, sai da ya gama da Fir'auna, aka halakar da shi, aka yi komai, sannan ya wayo ma ya juyo ya nemi iyalinsa, sannan ya same su, ya ɗauke su, ɗan sama tuni har ya ma yi iyali. Na'am, alajani. Annabtar wato bayan Allah ma wasa ne, bare ka je sahabbai, bare ka je annabi Allah, Allah ya aike shi. Na'am. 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 Man ahbabta. Na'am. Na'am. Eh, da suka faɗa. Kamar fassarar bata zauna ba. Na'am. Ko kamar yadda kake faɗa wannan aya a tambayar Lijani, wannan aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta. Kamar yadda kake faɗa, ka ji wasu suna fassara da fassara bata kwanta maka ba, suna faɗan cewar kai baka shirya wanda kake so. Ba haka bayan Allah suka fassara su, kuma ba haka ya kamata su fassara ta ba. Abin da zai fara sa ka san ka ture wannan fassarar tasu, in suka ce da Allah ya ce da manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta, da yadda suka faɗa cewar wai kai baka shiryar da wanda kake so ake nufi, ai kuma da Allah bai ce da manzo Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga nan kamar akwai karo ma. Innaka la tahdi man ahbabta, ko Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin, ko kuma Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi ingantacce cewar la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nas ajma'in. Ba wanda zai imani sai ya zama ya fi so na, ya fi so na da duk abin da Allah ya yi, da dukiyarsa da uwarsa da ubansa da komai. Wanda mujarradin da ka ji ka fi son manzo Allah, to daman gaba ɗaya imani ya shiga, kuma imani shine shari'a. Ba ma wai manzo Allah sai ya yi motsa wani abu, a da ka ji ka fi son sa kawai kai mai imani. Wanda duk ya fi ka san annabi ya fi ka imani. Akwai abubuwa shi sa ake so, kamar da ake yawan malamai bayan Allah suke faɗa, ma'ana hadisin manzo Allah ma suke cewa ba zai yiwu ka cire hadisin manzo Allah kai da littafi ba ka ce zaka shirya da bayan Allah, balantana kuma magana Allah kuma alqur'ani. Shi sa ake so wato a cire karatu a wajen malamai. Yadda ɗazu na faɗa, akwai tauriya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a abubuwa da yawa a maganganu da zaka ji ya faɗo wata magana, a zahirinta in ka bita wani abu ne daban, amma akwai abin da manzo Allah yake nufi saboda wani abu na wani hikima da wasu abubuwa. To haka dai akwai ayoyin da suka zo daga irin wannan abubuwa wanda in ka ɗauko wasu kuma za ka ɗora akan wani, za ga ai waccan magana da aka faɗa kamar wannan ta warware wannan. To in ka haɗa, to da ka samu bayan Allah sai ka ga sun maka fakkin wannan abun, saboda a zahiri dai za ka ga akwai abin. Misali, ko a maganin manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisai, zan misali da hadisi guda biyu da manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi: la adwa, babu zozo. Ma'ana ba za ka ɗauko raƙuminka mai ciwo ko mutum mai ciwo, misali mutum mai kuturta yana zaune, mara kuturta ya zo ya same shi ya ɗauki kuturtar nan, ka ce zama da shi ne ya bashi wannan kuturta ba. Annabi ya ce babu wannan. Kuma a can wani hadisi manzala yana cewa ka gudu daga mai kuturta irin yadda zaka guje wa zaki in ya biyo ka. Sai ka gasa, a ya abin yake? To ya abin yake? Saboda nan annabi ya ce babu wannan, ko da wannan ka ɗauko mara kuturta ya zo ya zauna da mai kuturta ya ɗau cuta, to ba fa zuwa ne ya zauna ne ya ɗauko cutar ba, a babu wannan, annabi ya kore maka ba kawai dole kai. Hadisi kuma ta a cikin Buhari guda biyu. Wancan kuma manzo Allah ya ce ka gudu daga mai kuturta kamar yadda zaka guje wa zaki. To ya abin yake? Sai malamai suka ce abin da annabi yake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ka ɗauko la'adwa ɗin da annabi ke nufi, ma'ana ita wannan cutar ba ta da tasiri da kanta ta halitti kanta ta tashi ta shiga jikin wannan ba, Allah ne ya ɗora wannan. Idan ka ɗauko mara cuta ka haɗa da mai cuta ya ɗauki kuturta, ba fa kuturtar wannan ce, a'a, Allah ne ya halicci wannan kuturta ya sa wannan ta wannan daban ta wannan daban. Abin da annabi yake so kai imani da ranka kenan, ba wannan bai isa ya ɗauki cuta wannan ya sa wannan ba, wannan cuta ba ta zo ta tasiri da kanta ba, Allah ne yake ba ta tasiri. Can kuma ka guje wa mai albaras mai da za guje wa zaki, saboda in ka je ka zauna da shi wannan cutar ta tashi ta zo jikinka da kaɗarsa a ranka, shi ya sa ma wannan cutar, mutum ya zama mushriki. To abin da annabi ke so a guje kenan. To shi za malamai suke cewa da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, sai suka ce abin da mafi kusa da zaka fara kawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yakhluqul hidayata, ba shi ke halittar shiriya ba, Allah ne ke halittar shiriya, a shi yana ba da shiriya ne. Kaga abu ɗaya ne, amma halittar shiriyar Allah ne. Tamam, manzo kuma an gani a fili da yawa, an gani a fili da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai an zo ice da wani, yanzu ba za ka musulunta har yanzu ba? Jaka ya Rasulullahi, ni har yanzu ban ga cewar yadda Allah ɗaya ba ne. Annabi ya dafa ƙirjin sa ce ashhadu an la ilaha illallah. Atake annabi ya sa mashi shari'a. Kaga ashe abin yana yiwuwa kenan. To shi sa komai a ce akwai fasara a dan taƙaice. Na ɗaya kenan. Na biyu, tambaya ta biyu ta wace ce ma Alhaji Jani? Yawwa, salati na Zaidu. Kafin wannan, Zaidu bin Harisata da manzo Allah ya auri Zainabu bint Jahshin, Allah da yake so ya bata tabanni, manzo Allah ya ce da annabi ya auri Zainabu wacce Zaidu ya aura. Saboda me? Saboda manzo Allah ya riki Zaidu ɗansa. Ana cewa Zaidu bin Muhammad, ana cewa Zaidu bin Muhammad, sai Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce kana ƙara cewa Zaidu bin Muhammad annabi wa uban kowa ba ne daga cikin ku, walakin Rasulullahi wa hatimun nabiyina, wa uban kowa ba ne, ka ƙara cewa Zaidu bin. To Allah kuma dan yawa Zaidu tasliya ya ce kar a ƙara cewa Zaidu bin Muhammadin, Sai Allah ya ambaci Zaidu Alqur'ani kamar da malamin suke ba. Ko sai na Abubakar ba sunansa Alqur'ani. Duk girman wani sahabi ba wanda Allah ya ambata sai Zaidu. Falamma qada Zaidun min ha wa daran zawwajnaka. Allah ya ambaci Zaidu saboda hakurkutar da shi wajen da aka ce. To da ai bambancin sahabbai kenan. Inda nake so in kai ka. Bambancin sahabban Annabi kenan. Zaidu ya sha zuwa ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, Zainab ni gaba ɗaya zan sake ta, baya ƙaunarta a zuciyarsa. Manzo Allah kuma Allah ya gaya masa Zainabu fa matarka ce. Annabi kuma yana jin nauyin wannan. Sai ce zai duka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Shine nan ma wajen tuntube ne da wasu masu tafsiri da suke faɗa halaka. Nan za ka ji Allah a Qur'ani gashi yana faɗa wa takhsha fi nafsika ma Allahu mubdi. Wallahu haqqu an takhshahu. Wa takhfa fi nafsika, kana koye azanka mallahu mubdi, abin da Allah kana koye cewar Allah fa ya riga ya ga ma Zainabu matarka ce, Allah kuma sai ya bayyana wannan, shi ba ruwan Allah. Wa takhsha nasa, kana jin kunyar jama'a. Annabi bai taɓa jin tsoron wani malami ba, wanda ya isa annabi ji tsoron sa. Nauyi annabi yake ci. Yadda zaka san bambancin sahabbai, manzo Allah da Allah ya gaya ma wannan lamarin da ya zo za a yi kuma zaman shi da Muhammadu Rasulullah ke. Zaidin ya kira ya ce ka je ka ce wa Zainabu zan zo ina neman ta, Allah ya aiko ni zan zo neme ta. Kafin Zaidu ya tafi, malaika Jibril ya zo da falamma qada Zaidu min hawa tsaran zawwajnaka, ya ce Zaidu ka ga Zainabu yanzu iyalin mu ce, Allah ya ɗauro mun aure ta. Zaidu da ya zo wajen Zainabu ta ce ban taɓa ganin mutane irin sabon annabi. Kace kace yake mata matarsa ce, amma da ya zo wajen ta annabi ya aiko da ta fito da ya sunkuyi da kansa yana kallon gaba saboda uwarsa ce. Kallon ta bai baya yi. Da ya sunkuyi da kansa ya ce annabi ne ya aiko ni. Ta yi mamaki, wai Zaidin jiya ne da na sani? Saboda manzo Allah ne ya aiko shi. Sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam. To bare wai dan ya shiga gidan annabi hidima, wane mutum? Ai sun san kadarin waye. A ɗan taƙaice kenan. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama malamai sun faɗa salati ba wanda ya san salati ga annabi sai Allah sai annabi. Saboda duk wanda za a ce daman ya salati, zaka ce kai wa annabi salati, amma Allah kake roƙo ya salati. Malamai sun yi ƙoƙarin su fassara, wasu sun ce ƙarin maziya ne ga annabi, wasu sun ce ƙarin rahama ne, wasu sun ce ƙarin kusanci ne. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce ba wanda ya san salati ga annabi sai Allah sai annabi. Amma wani ƙarin mazidi ko ƙarin rahama an wuce nan. Ba wanda ya, saboda ba wanda ya san meye salatin. Saboda ko an ce da maka salati kamar yadda ka faɗa, cewa zaka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ai Allah kake cewa yayi, Allah kake roƙo yayi, kuma Allah saboda girman annabin da soyayyar manzo Allah kuma ya ce kayin kai ba, kai ma kuma yayi maka. Da kai ma ɗaya kuma yayi ma goma saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wanda ya san meye salati ga annabi sai Allah sai annabi sai manyan bayan Allah. Wani abin ba zai faɗi ba. Na'am. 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 A duk ba a yi daman Allah ne. Akwai wani salati da ake cewa bai kuma daman manzo Allah ya bar abin a buɗe, cewar ya bawa bayi, wato ya bawa al'umma, ya ba su a buɗe cewar kowa iya ƙirƙirar salati wa manzo Allah. Allah yana cewa za ku yi salati ku kula abin da ku faɗa a janibi na. Saboda janibin manzo Allah, Allah baya karɓar kuskure a janibin annabi. Mutum garin ya yabi annabi ya faɗo ta magana da za ta saba, to fa Allah ba zai bashi ba. Kai yanzu ci wai zai abu a Allah shi janibin manzo Allah, saboda inna Allah la ganiyun alal alamin, annabi ya ishi Allah. Yawwa, to shi sa manzo Allah, to kaga da Allah ya manzo Allah ya bar abun a buɗe sallallahu alaihi wasallam, to shi sa aka ji sahabbai ma tun annabi yana nan sun yi salati da yawa. Akwai salatai da yawa da sahabbai suka yi, sahabban manzo Allah ga sun da yawa, sai na Ali ya yi salatai da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ciro salatai da yawa daga sahabban manzo Allah sun faɗi salatai. To kuma falalar salatai dogon magana ce wannan, kuma a cikin salatan suke aka ji bayan Allah suna fara kowane salati falalarsa tana cikin abin da salatin ya kunsa. Me salatin ya kunsa to falalar na ciki. Wani salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadin ramli, kamar yadda ga yana a cikin Dalail Khairat, Allah kai wa manzo Allah salati gwargwadon yashin duniya gaba ɗaya. Wani kuma ya ce Allah kai wa manzo Allah salati gwargwadon ruwan duniya. To idan ruwan duniya ya fi yashin duniya yawa, to nan ruwan ya fi na yashin girma. Haka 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 har girma. Ta irin wannan ne da mutane ba sani ba, salatin fati take da sirrin da ba salatin yake da shi. Saboda shi ita salatin fati tana zauna ba a ƙarshe da Allah ake faɗan cewar haƙa ƙadirihi.
wa miqdarihi al-azim. Allah kai wa manzo Allah salatin nan haqqa qadrihi, gwargwadon girman annabi. To yi za ta bace tana da falalar da ba salati. Kuma manzala da wasu suke ganin cewar dan me ma za a ce wani salati ya fi wani, ai ba a salatin da ya fi Ibrahimi. Akwai abin da a shari'a Allah manzala yake rufe ƙofa, akwai abin da manzala baya rufe ƙofa. Manzala bai ce salati Ibrahim ya fi kowane salati, bai fara ba. Shi dai ya faɗi misali ga yadda za ku yi, bai ce salati Ibrahim ya fi wani ba. Akwai abin da annabi ke rufe ƙofa. Misali yanzu azumi, manzala ya ce ba wani azumi da ya fi irin azumin Annabi Dawuda. Yau kai azumi, gobe ka sha, jibi ka yi, gata ka sha, haka haka, kwana ɗaya sha, kwana ɗaya azumi. Duk azumin da zaka bai kai wannan daraja ba. Annabi ya rufe ƙofa. Duk azumin da zaka bai kai wannan daraja ba. Amma salati annabi bai rufe ƙofa ya ce salatin da ya fi kowanne Ibrahim ko a. Amma kuma ana nufin lafazin da annabi ya daman lafazin manzo Allah guda ɗaya, ai ba wani abu da zai aune shi, ba abin da zai aune shi. Shi yasa bayan Allah za ga sun kutsa suna faɗan falalar salatai, ba kuma suna faɗa ne wai da son zuciya su ba. A wani za su ji shi ne a bakin annabi. Manzo Allah ne zai gaya musu wanda ya wannan salatin kaza, wanda ya wannan kaza, ko kuma Allah ya musu ilhamar abin wariji ya zo musu saboda hasken zuciyarsu su faɗi wannan. Ba abu da za a inkari ba, wanda Allah ya shirya ya san wani abu ne daidai, ba wani gargara a cikin wannan. Kuma shari'a ta Allah ce, wanda kuma Allah bai zai cira ba zai ga ba zai cira ba. Allah ya taimake mu. Bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mana san annabi. Bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin abubuwan da suke damu. To na'am, na ƙarshe, to bismillah. A baki ba. Eh, haka yake, gaskiya ne, annabi ne ya faɗa cewar abin da ɗazu nake faɗa, cewa wanda ya imani a zuciya, cewar muna magana Abu Ɗalib ne, saboda yana faɗa, ya faɗi cewar zuciya ta karɓa abin da annabi ya zo da shi, amma bai furci ba. Amma bai bayu a ce yanzu mutum zai shiga musulunci ya ce ba zai faɗi kalmar ba, ya bari a ransa. A dai za ta shiga ran nasa sai ya faɗi ta a zuciyarsa. Shi kaga ya faɗa, ka zo da abu ne zuciyar ta karɓa, harshe ne bai faɗa ba kawai. Yawwa, wannan daban. Wancan kuma na zancen Abu Lahabin, duk Litinin annabi ne ya faɗa, hadisi ne. Duk Litinin ana sauke masa azaba, ana azurta shi ruwa yana tsotsa a 'yan yatsunsa, saboda ran Litinin da aka haifi manzo Allah ya yi farin ciki a wannan rana, shi ta Allah yake saka masa duk Litinin ana rage masa azaba. Annabi ne ya faɗa, hadisi ne wannan, gaskiya ne barai kuwa. Allah ya taimake mu. Bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha.